كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله. جاءتهم رسلهم بالبينات وردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. وقالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
قالت
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده. وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا، وعلى الله فليتوكل المتوكلون. صدق الله العظيم.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام، حمدا يليق بجلاله وسلطان قدرته. الحمد لله الذي خلق الخلق كله، ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله، ألا وهو محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da manufarsa ya nufe mu da kaiwa wani yammaci na Alhamis, wadda yake 29 ga watan biyar, bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 20 ga watan 11 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, Kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba, muna karanta littafin Allah Alƙur'ani mai girma da fasarta shi bisa ga yadda turbar magabata suka fasarta a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunnah, wacce marigayi a Shehu Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya azurta shi da fara wa'azi, ya ta kiran mutane zuwa ga littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani, muna roƙon Allah ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye, daga kan jagoranmu, khalifan malam na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da waɗanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora baki ɗaya daga national zuwa rassa da mu mabiya, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillah, ba manta ba, sati da ya gabata mun fara wannan sura, wato sura ta 14, Suratu Ibrahim, kuma mun tsaya aya ta 8 in ban manta ba, inda Allah maɗaukin sarki yake gaya mana Annabi Musa alaihi salam yana gaya musu cewa in ku kun kafirta, da ku da wayanda suke bayan ƙasa gaba ɗaya, to Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gode wa kansa, ma'ana wadatacce ne kuma ya gode wa kansa. Ko ka nema ko kar ka nema, ko ka gode ko kar ka gode, ba damuwar Ubangiji ba. Ya wadatu da dukkan abun da ɗan adam yake da shi, bai da matsala da shi, bai da damuwa da shi. Idan ka yi imani dan kanka, idan ka gode wa Allah dan kanka, in ka ƙi dan kanka, amma dai ya tanadi gurin ajiya, shine wuta ko aljanna. Allah ka azarta mu da aljanna. Saboda haka a yau za mu tashi wato a darasinmu na 160 daidai akan aya ta 9 zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki ya so mu tsaya. Ubangiji ya fara cewa:
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله. جاءتهم رسلهم بالبينات وردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Allah ya ce, bayan Annabi Musa alaihi salam ya ce Ubangiji mawadaci ne, sannan ya gode wa kansa, sai kuma yake tambaya, ya ce: Alam ya atikum, shin labari bai zo muku ba, ko al'ummar da ake wa wa'azi na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yau da na gobe da na jibi da gata har zuwa ranar tashin kiyama, labari bai same ku ba? Labarin suwa? Alladhina min qablikum, wa'anda suke gabanninku, ai ba ku ne farkon al'umma ba, kamar qaumu Nuhin wa Adin wa Samud, kamar mutanen da Annabi Nuhu alaihi salam ya samu yawa wa'azi, kamar Adawa da aka musu wa'azi, kamar Samudawa da aka musu wa'azi, ai sun gabata, ba ku ne farau ba, ku Qurayshawan Makka ko Larabawa da suke garin Makka da sauran al'umma da suke rayuwa a yanzu. Ai alam ya'tikum akhbaru min man qablakum min al-umam al-mukadhdhiba, ashe labarin wasu al'umma bai zo muku ba waɗanda suke gabaninku, al'umma masu ƙaryatawa, ka qaumi Nuhin wa Adin wa Samud? Ma za a halla bihim, me ya faɗa kansu, me ya sauka gare su da suka ƙaryata? Yani lamma kadzabu bi ayatillah, yayin da suka ƙaryata ayoyin Allah. Wallazina min ba'dihim, ba su kawai ba, da waɗanda suka biyo bayan su, ai wal umamul lazi ja'u Ba'dahum, al'ummar da suka zo bayan su, la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah madaukakin sarki, amma dai akwai su. Allah madaukakin sarki ya halicci al'umomi bayan ainihin waɗannan da aka ambata, mutanen Nuhu da Ada da Samudawa. Ai la yahsa adaduhum illa Allah, ba wanda zai kiyaye adadin waɗannan bayi da suka gabata sai Allah madaukakin sarki. Su ma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo musu da dalilai da hujjoji da bayanai da rarrashi da hikimomi. Bil hujajil wadihatin wad dalailul bahirat, sun zo musu da hujjoji da dalilai waɗanda suke bayyanannu. Amma faruddu aidihim fi afwahihim, sai suka mai da yatsayensu ko hannayensu cikin bakunansu. Ay wa addu aydiyahum ala afwahihim takdhiban lahum, suka ainihin datsa yatsun suka tauna saboda ƙaryatawarsu. Ibn Mas'ud yake cewa addu asabi'ahum ghaizan, sun ciza yatsun nasu don bakin ciki da rashin jin daɗi. Wa qalu, suka ce inna kafarna bima ursiltum bihi. Bayan sun ciza yatsu suka ce mu dai kam mun kafircewa abin da aka aiko ku da shi, yani kafarna bima za'amtum anna Allah arsalakum bihi, mun kafircewa duk abin da kuke raya cewa wai Allah ya aiko ku da shi, mu ba mu ba shi. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi muribi. Kai mu dai kan muna shakka cikin abin da kuke kiran mu a kansa, kai murib, mun ma kai matuƙa wajen shakkansa, muna kokonton al'amarin nan. Fi shakkin azimin min da'awatikum, muna cikin shakka mai girma cikin rayawarku da kuke yi. Wa qalqal wadi wa idraban, muna kai komo min dinikum, game da addininku da kuke aikatawa. Qalat rusuluhum.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Na'am.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Qalat rusuluhum, bayan sun faɗi wannan magana sun ce suna shakka suna kokonto, su ma manzannin sai suka ce, kai ka ce lokaci ɗaya suka zo, amma ana nuna mana cewa annabawan kowa ya yi kira irin amsar da ake ba su, sai aka yi jam'in su gaba ɗaya manzanninsu, ko kuma a'a ana nufin duk wani manzo da ka ƙaryata kamar ka ƙaryata su ne baki ɗaya. Da haka shi yasa sai aka yi jam'in su anan cewa qalat rusuluhum afillahi shakkun, manzanninsu su suke cewa yanzu game da matsala ta Ubangiji kuke shakka? Ai ajabahum rusul bi qawlihim, manzanni sun amsa musu da cewa wato afi wujudillahi wa wahdaniyatihi shakkun, yanzu cikin samuwar Allah da kadaituwarsa kuke kokonto kuke shakka? Wal istifham lil inkari, wannan neman fahimta ai ta kyamar abin da suka faɗa wa taubikin da kunyatarwa, li annahu la yahtamilu shaqqu li zuhuril adilla, domin bai ɗaukan ainihin shakka saboda hujjoji sun bayyana. Ala ghairi misali sabiq, ba tare da wani misali da ya gabata ba. Duk wanda aka karanta masa alqur'ani iya da hankali ya san ba magana dan adam ba ne. In dai da ƙwaƙwalwa mai ainihin wato me zan ce mai amfani a jikinsa, to ya san cewa maganar alqur'ani ba maganar dan adam ba ne, don ba wanda ya sai shirya ta irin wannan shiri sai Ubangiji. Yad'ukum, suna kiranku, liyaghfira lakum min dhunubikum, duk kiran da suke fa suna kiranku zuwa ga ku ainihin samu gafara daga zunubanku da kuka aikata. Ay yad'ukum ila al-imani, suna kiranku zuwa ga imani, liyaghfira lakum dhunubakum, don a gafarta muku zunubanku, wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, a jinkirtar muku zuwa wani lokaci da aka ambata. Ai in amantum amadda fi amarikum, idan kuka yi imani sai Allah ya ƙara muku ainihin rayuwarku, ila muntaha ajalikum, zuwa ƙarshen lokacin da aka sanya na ajalinku. Walam yu'aqibakum, ba zai muku uquba ba, fil ajili, da gaggawa, fa yahlikukum, ya halakar da ku. Da koda dai mutum bai tsawon rai ba, Amma ya amfana a duniya, ya zama mutumin kirki, ya zanto abun misali, to rayuwarsa ta yi tsawo. Ko ba haka ba ne? Saboda baya raye, amma abin da ya aikata ana tunawa, ana ce Allah ya ji kanwa ne, yana nan ko baya nan? Kaga yana nan. Yanzu duk wanda Allah ya azarta shi da karantar da al'umma da fahimtar da su addini, suka fahimta suka gane, ai cikin su in wa'ansu ba su masa addu'a ba, wa'ansu sa mai addu'a, wa'ansu in ba su tuna da shi ba, wa'ansu sa tuna da shi. Kuma duk wanda ya fahimci abin da ya fahimta na alkhairi gurin mutum, dole wata ran zai tuna da shi, ka Allahu akbar, Allah ya ji kanwa ne, shi ya ce min kaza, shi ya min kaza, shi ya min kaza. Saboda me? Saboda ka fahimci wani abun alkhairi tare da shi. To ashe kenan tsawon rayuwar ba wai sai an ma shekaru dubbanni ba. Ai akwai wanda zai shekara 500 ko sama da haka, amma an manta da shi. In kaga ana tunawa da shi, ko dai mutumin kirki ne ko kuma katon shaidani ne wanda za a yi wa mutane misali da shi, kamar su Fir'auna ko? Ana faɗansu saboda a guji aikin da suka aikata. Mutanen ƙwarai kuma ana faɗansu saboda me? Saboda ainihin a aikata ko a kwaikwayi abin da suka aikata. Su lokacin da duk aka ambace su, zaka ji an ambace su da kyakkyawan lafazi kuma da addu'a, ko ba haka ba ne? Su kuma wanda suka yi aikin banza, in za a ambace su sai a ambace su da me? Da tsinuwa, da la'ana, ayi Allah wadai da abin da suka aikata. To kaga kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa wato an hore masa, an sawwake masa abin da aka halicce shi a kansa. Sannan Allah madaukin sarki sai ya ce da mu, qalu, sai suka ce, bayan fa wannan maganganu da aka gaya musu, an ce ana kiransu saboda a gafarta musu zunubansu, a jinkirta musu zuwa wani lokaci ba tare da an gaggauta musu ukuba ba. Qalu, sai suka ce, ab in antum illa basharun misluna. To wannan surutu da kuke yi kam, ku fa yan adam ne irin mu. Mu mutane, ku mutane, me za ku gwada mana? Ai ma antum illa basharun misluna, la fadla lakum alaina. Suka ce ai ku ba komi ba ne face mutane ne irin ku, ba wata fifitayya da take ainihin bambanta tsakaninmu da ku. Turiduna, ba komi kuke nufi ba, kuna nufin an tasudduna, ku kare mu, amma kana ya abudu aba'ana, mu bar abin da ainihin iyayenmu suke bautatawa. Ai turiduna an tasrifuna an ibadatil awthan, kuna nufin ku karkatar da mu daga barin bautatawa gumaka allati kana alaiha aba'una, wadda iyayenmu suka mutu akai. Kaga duk mutumin da yake misali da iyayensa kuma alhali ba mutanen ƙwarai ba, to ya samu matsala. Saboda ba abun mamaki ba ne, watakila shi yana ga abun da iyayen nan suke in ya bari zai kunyata, ko in ya bari yana ga ya samu naƙasu. To ita matsala kuma ta addini ba haka take ba. Matsala ta addini zai yiwu mutum ya haife ka bai fahimta ba ka fahimta, zai yiwu shi ya fahimta ya haife ka kai baka fahimta ba. Ai ya misalai sun gabata can baya ko? Annabawan Allah sun yi wa'azi, wayansu ƴaƴansu sun bijire musu. Annabawan Allah sun yi wa'azi, wayansu matansu sun bijire musu, wayansu danginsu sun bijire musu, kuma bai hana ya kasance su bar, ya sa su bar kiran ɗin ba, saboda ƴan uwansu sun ki. Ba zai yiwu kuma saboda dangantakar su a tausaya musu ranar tashin alkiyama ce ku shiga aljanna saboda iyayenku annabawa ne, ko iyayenku malamai ne, ko iyayenku sahabbai ne, ko ku sun yi jarunta saboda haka kuma za ku ɗanɗana. A'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda wato ainihin aikinsa ya jinkirtar da shi, to ba zai samu kuma rabauta saboda dangantaka ba. Ko an fahimce ni? Ba za ka yi tutiya da kai ɗan wane ba ne ranar tashin alkiyama. Nan duniya ne za ka iya yi. Wataƙila ma in jami'in tsaro ya tsare ka kana gadara kai ɗan wani ne, ka kwashe shi da mari ba, ko? Ko ba haka ba ne? Kamare shi ya ce ni kamara kaza kaza kaza, can sai ka je an kira shi a waya ce ka ba shi guri ya wuce, ya maru a banza. Kuma ta ci ta sha. To lahira ba haka ba ne. Ba wadda isa ranar tashin alkiyama yayi wata magana. Ba Allah yake cewa limanil mulku yawma ba, kuma ba mai amsawa. Sarkin garin ku ba zai amsa ba, gwamnan ku, ciyaman ɗin ku, shugaban ƙasan ku, ministocin ku, ƴan majalisu, kowa shiru. Ba wanda zai ce komi, amma Allah da kansa sai ya ce mai lillahi wahidul qahhar, mulkin nasa ne shi kadai, ba wanda ya isa ya magana. Kuma ba inda ka isa ka motsa, ba inda ka isa ka gusa, dole kawai nan za ka tsaya inda ka tsaya ɗin. Allah ya sa mu cika da imani. Allah madaukin sarki ya ce sai suka ce fatuna bi sultanin mubin, Ku zo mana da wani ƙarfi da iko da kuke da shi bayyananne. Ai fa'atuna bi hujjatin zahiratin, ku zo mana da wata hujja a fili mana, ala sidiqikum, a bisa gaskiyar ku. Wannan kan ba su yarda da ita ba. Sai me ya faru?
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده. وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Na'am.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Su kafirai sun gaya wa annabawa, sun ce su zo musu da wani dalili wanda yake bayyananne za su gani ƙuru da muzu. Qalat lahum rusuluhum, sai manzannin suka ce da su, in nahnu, mu ba kowa ba ne, illa basharun mislukum, tabbas mu mutane ne tamkar ku. Haka abun yake. Ay qalat rusulu nahnu kama qultum basharun mislukum, lalle mu kamar yadda kuka faɗa ɗin nan mu manzanni ne irin ku, amma fa akwai bambanci. Mutane ne kaman ku, walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai ku sani Allah yana yin baiwa cikin bayinsa ga wanda ya so. Ko ba manzo ba, ana yin baiwa iri iri. Wani Allah ya bashi basira, wani Allah ya bashi ilimi, wani ya kowa da irin da kuma ilimin da Allah yake bashi. Sai Allah ya hore ma ilimin kaza, wannan kuma Allah ya hore masa ilimin kaza, wani kuma Allah ya bashi basirar iya kasuwanci ko wani Allah ya bashi basirar iya sana'a, wani kuma balidi ne baya gane komai, gashi nan dai kawai haka nan, shi ba mutum. Allah ya sauka. To haka Allah yake baiwa, Allah yana ba da ta ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Ay yatafaddal ala man yasha'u bin nubuwwati war risala. Allah yana fifita wanda ya so, ya fifita shi da annabta da kuma saƙo, ma'ana ya zamo manzo. Saboda akwai manzo, akwai annabi manzo, akwai annabi ne gaya haka. Ma'ana nace gaya, ma'ana shi ba manzo ba ne, annabi ne ba manzo ba. Akwai kuma annabi manzo. Shi yasa suka ce yana ainihin fifita wanda ya so daga cikin bayinsa da annabta da kuma manzanci. Da me wanda bai wa'azi ba dama a ce masa komi ne? Ba a gaya masa komi. Ai su da kake ji ana ce su faɗa a faɗa, to an ce su yi wa'azin ne. Akwai annabawan ai da yawa wayanda an ba su saƙon su yi ibadar su, su koma zuwa ga Allah, kuma sun yi sun gama. Ba wanda ya cakale su, ba wanda suka cakala, ba wanda ya ce musu komi, ba wanda suka ce wa komi. To amma da zarar daman an aiko mutum annabin Allah kuma aka ce i wa'azi, to an haɗa shi da aiki. Kuma har yau har gobe kana da karatunka kai shiru shikenan, ba mai ce ma komi, ba abunda, ba wanda zai ce wane wane kaza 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 kaza. Daman kai shiru abunka, ba abun da ya dame ka da kowa ko? A bai daidai ba. Ko yayi daidai haka nace a bai daidai ba. Ana buƙata ka ida sako ko? Annabi ya ce balle ko anni walau ayatan. Ko da aya ɗaya ce ko biyu ka fahimta kai ma isar. Sauraro kai watakila ba ma karatu kai ba. Ka saurara ka gane, sai ka ga wani yayi irin kwaɓar da kuma ka gano cewa ba daidai ba ne, me ya kamata ka yi? Wazi ya kama ka. Sai ka ce Allah ya hana ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wannan shine kawai ka'ida. Ba daidai ba ne ka ji wani yayi kuskuren ko yayi bata kai shiru. Sannan Zamakhshari yake cewa alam yadhkuru fadlahum tawadu'an, ay lam yadhkuru kai fadlahum tawadu'an minhum, basu ambaci ainihin wato falalarsu ba saboda kaskantar da kai daga gare su. Wa sallimu liqaulihim, suka mika wuya zuwa ga ainihin mutanensu, suka ce su ma me mutane ne kamar su. Wa annahum basharun misluhum fi bashariya wahadaha, sai suka ce su ma mutane ne irin su wajen mutuntaka. Fa amma ma wara a zalika, amma koma bayan mutuntaka, fa ma kanu mithluhum, ba irin su ba ne. Ko kuwa in aka ce mutum mutum, eh mutane ne su ma, amma bayan wannan to ba daidai suke ba. Duk wanda Allah ya bawa annabta to yafi al'ummarsa daraja, yafi su hikima, yafi su fahimta, ya duk abin da ka sani yafi su da shi. Amma mutum ne irin su, kuma mutane suka haife shi, kamar yadda su ma mutane ne mutane suka haife su. Amma bai wadda Allah ya yi musu su ba su samu ba a matsayinsu na gama garin mutane. Allah ya ce wa ma kana lana an na'atiyakum, ko suka ce da su su manzanni, ba mu dace ba ko ku baya kasancewa gare mu mu zo muku bi sultani da wani dalili illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Duk abin da kuka muna faɗa ɗin nan ba kirkira muka yi ba, bare yanzu ku ɓata mana rai mu faɗa. A'a, sai Allah din ya ce mu faɗa sai mu faɗa.
Duk yadda za ku ɓace mu, duk yadda za ku zage mu, to ba za mu zo da wani abu ba sai abin da Allah ɗin ya ce. In Allah ya faɗa mu kuma sai mu ida muku saƙo. Ai wa ma yambagi lana, bai dacewa gare mu, an na'tiyakum bi hujjatin wa ayatin, mu zo muku da wata hujja ko aya, min maqtaraktumuhu alaina, wadda muka kirkire shi gare mu, illa ko wadda kuka tilastar da mu a kansa, illa bi mashi'atillah wa iznihi, sai da mashi'ar Allah kuma da izininsa. Wa ala Allahi, ga dai Allah madaukakin sarki, falyatawakkalul mutawakkilun mu'minun, duk wasu masu imani to ga Allah suke dogaro. Ai alallahi wahada, ga Allah shi kadai, falyatamidu almu'minuna, masu imani suke dogaro fi jami'i umurihim, cikin dukkan al'amuransu. Wato idan mutum yana da imani, babu abun da ya rage masa wanda ba zai miƙa wa Allah ba. Ko menene ya same ka, ka tabbatar da cewa Allah ne ya doro maka shi, ko Allah ne ya baka shi. Ka rasa Allah, ka samu Allah, ko mi ka mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shi ake kira mai imani. Amma ba musiba ta same ka ka ce wane ne ya ɗoro mini, ko wane ne ya jefe ni, ko wane ne ya min kaza. A'a, idan bala'i ya same ka, abin da ya kamace ka, ka binciki kanka. Shin me kai cikin kasuwancinka Allah ya jarrabe ka da wannan musiba? Me kai cikin sana'arka Allah ya jarrabe ka da wannan musiba? Rashin gaskiya kai, cuta kai, eh? Duk yana faruwa ko? Mutum yana kasuwancin yayi rashin gaskiya, ko yana sana'ar yayi cuta. Tsohon abu ya ce sabo, ko ba yin haka? A ɗan goggoge shi, a goggoge shi, a ce sabo ne, a kawo shi. Ko kuma a'a, a haɗa baki da wanda za a siyo kayan a cuce shi, duk ba ana yi ba. Masu sana'an nan suna yi yawanci. Sai mutum ya je zai sayi kayan 5,000, sai ya zo ya ce ma 7,000. In kuma kai ɗan keke da keke ne, ka sa ku ƴan keke da keke ko? In za a sayi kayan, to sai ya ainihin ce shi zai je ya siya da kansa. Wai kai kana ganin za ka je ka yi keke, to sun riga sun haɗa baki can. Ko an fahimce ni? Sun haɗa baki ya ce to in ka ga na zo da wani fa, to ka sani akwai abin da za a kai mini. To in an zo sai a sai da kayan 5,000 ne, sai a sai da shi 7, sai biyun ta fito jikinka. Kai baka sani ba, kai kana ga wai kayi kure yadda ba za a cuce ka ba, to sai an cuce ka. Shi kuma mai sayarwan yana ga idan bai haka ba, shi mai gyaran ba zai kawo masa kwastoma ba. To jama'a, da irin wannan tafiyar za mu tafi? A ce kuma ana son aljanna? Zai wahala. Allah ya sauwaka, Allah ya tsare mu. Allah ya ce gaba.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Manzanni suka ce wa malana, me ke gare mu, Allah na tawakkala ala Allah, ba za mu dogara ga Allah subhanahu wataala. Menene ya dame mu? Menene gare mu? Ay qalat rusulu ayu shay'in yamna'una min at-tawakkuli ala Allah, wani abu zai hana mu mu dogara ga Allah subhanahu wataala? Gashi ko wa qad hadana subulana, shine ya shiryar da mu kan hanyar da muke ta ƙwarai. Ay wal halu annahu qad basarna tariqan najati min azabihi, gashi shi ya nunar da mu hanya wacce take ta kuɓuta daga barin azabarsa. Ya ba za mu zanto mun dogara gare shi ba? Shi ya zamo da mu masu imani, shi ya nuna mana gaskiya, ya nuna mana ƙarya muka guje mata, to ya ba za mu dogara gare shi ba? Wala nasbiranna, wallahi za mu yi haƙuri alama azaitumuna, akan duk irin cutarwar da za ku mana, mu dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai wala nasbiranna ala adakum, za mu yi haƙuri akan cutarwar da kuke mana. Ibnu Jauzi yake cewa wa innama qussa haza wa amsaluhu, an kissanta irin wannan da misalansa ala nabiyyina Muhammad, ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, liyaqtadi biman qablahu, don yayi kwaikwayo ko yayi koyin waɗanda suka gabace shi, mina sabari ay fi sabari, wajen haƙuri, wal ya'lama, don ya san ma jara lahum, abun da ya gudana gare su. Domin kamun zuwa sa akwai annabawa da suka gabata, to ana bashi irin wannan kissa, abun da ya samu annabawa da suka gabata, to ya sani shi ma fa bai fi ƙarfin haka ba. Wato in aka ce ma hanyar nan da ka kama fa wane da ƙyar ya kuɓuta, kuma kai kuma dole sai ka bi hanyar, To ba sai ka shirya ba, ko ba shiri za ka yi ba? In naɗe ƙafan wando za ka yi, in hannun riga za ka naɗe, in ma makami za ka riƙe dai kai za ka shirya ko? Dole ka shirya. To za ka irin sa ne ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa waɗanda suka gabata ga irin abin da ya same su. Don haka kaga sai ya je da me? Da ainihin ƙarfin jiki. Abun ba zai tinkare shi ya ce sabon abu ba ne, domin an gaya masa. To in aka gaya wa annabawan Allah sun yi haka, to duk wani wanda zai biyo turba ta karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saƙon hadda shi ya game. Saboda me? Shi ma in ya ce zai gaya wa mutane gaskiya, dole ya gamu da me? Dole ya gamu da cutarwa, dole ya gamu da tsangwama, dole ya gamu da zagi, dole ya gamu da bakar magana, sai an gaya masa ita. Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Duk mai dogaro to da Allah zai dogara, baya dogaro ga kowa. Laysa haza takararun, wannan ba maimaitawa bace. Wa innama ma'anahu athibatu ala tawakkuli, ana maganan ka tabbata ne akan me? Akan dogaro. Ay falyadumu walyathbitu ala tawakkuli alaihi wahada, su dawwama su kuma tabbata bisa dogara ga Allah madaukakin sarki shi kaɗai. Wa huna yufassiru wato duguyan an wajhihi mutabajjihan bitaqwa almadiyya allati yamlikuha mutajabbirina. Wa'annan ne waɗanda suke masu taurin kai, ko waɗanda suke ainihin dugat, masu ɗagawa, suke mai da al'amari irin na iko zuwa ga waɗanda suke manya masu ɗagawa, wai su ma suna da iko, suna da ainihin wato ainihin abin da za su iya yi. Allah ya ce gaba.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Allah ya ce wa qala allazina kafaru li rusulihim, waɗanda suka kafirta suna gaya wa manzanninsu da Allah ya aiko musu, suna ce lanukhrijannakum min ardina, ba kun matsa mana ba, kun dame mu, to za mu kore ku daga garinmu. Ai daman baki ne ku, to sai mun hudda ku, sai mun kore ku daga garin. Aw la ta'udanna fi millatina, ko ku koma aqidar mu, tafi daidai da ku, ko kuma ku bar garin. In ji 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa, ko ku koma aqidar su da suke aikatawa ta kafirci, ko kuma ku bar garin. Ai ba garin ku ba ne, zuwa ku kai, ku bar garin. Qala al-kuffaru lirrusul al-athhar, suna su kafirai suna gaya manzanni tsarkakakku, wallahi lanataridannakum, wallahi za mu kore ku, min diyarina, daga gidaddajinmu, aw latarji'anna ila dinina, ko ku koma addininmu. Ɗayan biyu ku zaɓa. Fa auha ilaihim, sai Allah kuma awa ilaihim rabbuhum, sai ubangijinsu yayi musu wahayi. Suwa kenan? Annabawan Allah. Yace to lanuhlikanna zalimina, su wayannan zalimai da suke ce za su kashe ku, su za mu halakar. Ai duk manzannin da suka gabatan hakan ta faru. Duk waɗanda suka amince da manzon da ya zo musu ya musu wa'azi, sai Allah ya tseratar da su ya halakar da sauran. In baicin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne aka bari kowa ya niƙa, ya je ya ji ya yi laushi a can ko bai yi ba. Kakun aka je aka ji in bai laushi ba, ba ranar gyara ko kuwa akwai tafiya ta riga ta tafi. In yayi laushi an riga an je, in bai laushi ba kuma to haka za a riƙe shi datsa. Allah ya kare mu. A daddatsa mutum kenan cikin wutar jahannama. Ai auhallahu ila rusuli la ahlikanna ko la uhlikanna a'da'akum, ya ce wallahi za mu halakar da maƙiyanku alkafirina kafirai, almutajabbirina masu ɗagawa masu girman kai. Wala nas'alanna menene? Wala nuskinannakum.
ولنسكنن الذين
Wala nuskinannakum al-ardh.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم. ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Allah ya ce wala nuskinannakum al-ardh, ya ce kuma tabbas za mu ainihin tabbatar da ku a bayan, ba an halakar da wayancan ba, ko kuma za mu tabbatar da ku a bayan ƙasa, min ba'dihim, bayan su. Ai wala umahhinannakum sukuna ardahum, za mu ainihin tabbatar da ku ku zauna a ƙasar tasu, ba'da hilakihim, bayan mun halakar da su.
Ba suna gadara su ne 'yan ƙasa ba? To Allah sai ya gama da su, sai ya ba ku ƙasar kuma ku yi yawo yadda kuka ga dama, ku zaga yadda kuka ga dama, su kam an gama da su, babu su. Kaga tutiya da masu cewa za su fidda mutum ƙasa kenan ko? In ba kashe ka kashewa ta mutuwa ba ma, sai Allah ya kashe ma zuciya. Ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Kashe ma zuciya kwata-kwata, baka da abin da zaka iya yi, kana gani ana yi ba za ka ce komai ba. Wannan iko ne na Allah, duk yadda ya ga dama zai iya yi. Zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Wannan abin da aka faɗa zai samu a tabbatar da su a bayan ƙasa bayan halakar da su fa yana samuwa ne ga wanda ya ji tsoron matsayina, in ji Allah maɗaukin sarki, kuma ya ji tsoron narkon azaba da zai same shi. Kaga zai kare dokokin Allah, zai kiyaye duk abin da Allah maɗaukin sarki ya ce aikata. Ai zalikan nasarul lil rusul, wannan taimako da za a yi wa manzanni, wa ihlakiz zalimina, da halakar da azzalumai, liman kafa maqamihi maqamahu, shine wanda ya ji tsoron matsayin Allah, ko maqamahu baina yadayhi, ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah, wa kafa azabi, ya ji tsoron azabata, wa wa'idi, da narkon azabata. Qala fil bahr, ay walamma aqsamu ala ikhrajir rusul, yayin da suka rantse bisa fitar da manzanni, au audati menene fi millatihim, ko kuma cewa su koma zuwa ga ainihin aqidar su, a ƙasama ta'ala ala ihlakihim, shi kuma Allah sai ya rantse bisa halakar da su. Wa ay ikraj wa ayyu ikhrajin a'zamu min al-ihlaki? To wai wani fitarwa ya kai kamar halakarwa? Kai ka ce garin zaka fidda mutum ko kuwa ashe akwai inda zai je rayu ko? To kai halakar da kai akai gaba ɗaya, ba fidda kai. Inda an fidda kai watakila ka je ka rayu a wani guri, to sai Allah ya ce zai halakar da su gaba ɗaya. Kaga shikenan su ba su ba duniyar ma gaba ɗaya. Amma kai da aka ce za a fidda kai, an fidda kai zaka je ka rayu a wani guri, to wanne ne yafi? Kaga halakarwa ita tafi muni. Ai bi haisu la yakunu lahum audatan ilaihim abadan, ta yadda ma ba su isa su fito su dawo waje su ba gare su ba har abada, don an riga an gama da su. Kaga inda watakila Allah ya tada su daga garin ya maida su, sa iya zuwa su yi shiri su kawo musu hari a garin, ko kuwa za su iya. To sai Allah ya halakar da su. Ina tashi bare ma a ce za a zo a yi wata gaba ko za a yi wani abu? Allah ya riga ya gama da su. Wastaftahu.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Allah ya ce wastaftahu, an yi fatawa, wa khaba kullu jabbarin ani, duk wani ainihin mai taurin kai kuma mai ƙetare iyaka ya taɓe, yayi asara. Ai wastansara rusul billah, su man annabawa sun nemi taimako ga Allah, ala qaumihim, bisa mutanensu, wa khasira wa halaka, suka yi asara suka halaka, kullu mutajabbirin, duk wani wanda yake dan ƙetare iyaka, mu'anidin lil haqqi, mai taurin kai ga gaskiya. Allah ya gama da shi. Allah ya ce
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Allah ya ce min wara'ihi, bayan an halakar da shi kuma can gaba gare shi wato akwai jahannama tana jiransa. Bayan an sa shi wutar jahannama, wa yusqa min ma'in sadidin, za a sayar da shi ruwa amma na ɗiwa. Ai wara'i zalikal kafir jahannam, bayan shi wannan kafiri akwai wutar jahannama. Wa yusqa fiha, za a shayar da shi a cikin ta, min ma'in sadidin huwa qaihu wa damu, shine ɗiwa da jini irin birkitacce haɗaɗɗe ɗin nan. Ba mata ta ce ɗiwa ba, a sun cakuɗe, ga ɗiwa ce kuma jini ne irinsa za a sha, ga wari, in an kai baki sai an gintse. To shan ke da daɗi ko warin? Ba ɗaya, duka kuma dole sai an sha. Ya tajarra'uhu.
يتجرأه ولا يكاد يصيبه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Na'am.
ومن ورائه عذاب غليظ.
Allah ya ce ya tajarra'uhu, zai rinka kwankwaɗarsa, dole yana kwankwada, wala ya kadu yasiguhu, bai kasance kuma zai ainihin haɗiye shi ba, ba ciki ba waje kenan. Ay yabtali'uhu marratan ba'da marra, yana kwankwadarsa bayan lokaci bayan lokaci, limararatihi, saboda ainihin wato zafinsa ko ɗacinsa, wala yakadu yastaghithuhu, ay liqabhihi, saboda muninsa, wa karahatihi, da rashin ganinsa a ga yayi kyawu. Kuma wa ya'tihi al-maut, ga mutuwa na zuwa masa, Min kulli makanin, ta kowane fili. Ma'ana azaba da ake masa yana ganin kawai gashi zai mutu, kuma wa ma huwa bimayyitin, ba mutuwa zai yi ba. Domin azabar lahira duk yadda za a yi ta, zaka ga kamar zaka mutu kuma ba mutuwa za a yi. Kasan nan duniya in bala'i yayi bala'i sai a ce wa mutum ya mutu sai a ce ai ya huta, ko kuwa dama abun ya kai gargara, abun ya daɗe, ai hakan ma ya fi masa, ya huta. To lahira babu wannan bala'in ne, in ana yin sa yau an yi gobe karawa za a yi, jibi ma kullum karawa za a yi, ko mutum sai ya ga kamar zai mutu kuma ba zai mutu ba. Cikin musibar kawai zai zana tuttur, babu ainihin ranar karewa. Ayyatihil mautu bi asbabihi, mutuwa za ta zo masa da dalilanta, muhidatun bihi, ta kewaye shi, min kulli makanin, ta kowane gefe, walakinahu la yamutu, sai dai ba zai mutu ba. Liyastakmila azabahu, don azabarsa ta cika. Ka san an mutu azaba ta kare, ba ta cika ba kenan, to ba zai mutu ba bare ma azabar ta ya samu ta cika. Wa min wara'ihi azabun ghalis, bayan haka kuma ga azaba nan, wato tana nan ainihin gaba gare shi, wacce take mai kauri, mai taushi, mai bala'i. Ai wa min baina yadayhi azabun, gaba gare shi ga azaba, ashaddu mimma qablahu wa aghlas, wato tafi wacce take gabaninta da ya ji, kuma tafi ta ainihin kaushi da ainihin bushewa, bala'in da zai shiga. Kaga kenan na baya da aka yi kaɗan ne, tunda an ce kullum ƙarawa za a yi. Yanzu yau an yi wa mutum azaba ɗaya misali, gobe sai a yi uku, biyu kai, jibi sai a yi uku. Kaga gaba gaba abun yake yi, na gaba ya fi muni, tunda za a haɗa na yau da na gobe, a haɗa jibi a ƙaro wani a loda, kuma haka za a rinka ƙarawa ko shekara ne, na ranar farkon ɗaya ga watan, farkon ɗaya ga watan shekara shi za a ƙara wani wanda yake na ƙarshen shekara misali, sai a haɗa su gaba ɗaya a loda wa mutum, kuma raɗaɗinsa ya fi na ainihin kwanakin baya. Haka za a ta fama, babu ranar ƙarewa. Daman nefa kam. Da. Ba na ganin abin. Na. Ce ba na ganin. Na'am. Ci gaba.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف.
Na'am.
لا يقدرون مما كسبوا من شيء. لا يقدرون مما كسبوا على شيء. ذلك هو الضلال البعيد.
Yace lamma haka Allah ta'ala lamma haka Allah ta'ala istihza'ul kuffar bir rusul, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana hikayar izgilancin kafirai da suka wa waɗanda suke manzanni, wa ma a'adda lahum min al'azab, da abinda Allah madaukakin sarki ya yi musu tanadi na azaba, wa niqalan fil akhirati, da kuma ainihin ɗaukan fansa da za a musu a lahira, da raba masalan li a'malihim, sai Allah kuma ya buga mana misali na ayyukan su kafirai. Summa zakara munazarata bainar ru'asa'i wal atba'i, sannan sai ya sa mana munazara tsakanin waɗanda suke ainihin jagorori da mabiyansu. Wa aqabaha bitazkir bi ni'amillahi, sai kuma ya bibiyar da shi da tunatar da ni'ima ta Allah ala ibadi, alal ibadi ga bayi, liya'buduhu wa yashkuruhu, don su bautata masa kuma su gode masa. Allah madaukakin sarki sai ya ce masalul ladina kafaru bi rabbihim, misalin waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu, a amaluhum, ayyukansu, karimadin ishtadda bihi rihu, kamar turbaya ce wadda ainihin wato iska ta tsananta a gare ta, allati amiluha fi dunya, aikin da suka aikata a duniya, yabtaghu bihal ajra, wadda suke burin samun lada, min sadaqatin wasilatir rahim, kamar sadaka, sadar da zumunci, wa gairiha da watanta, misulil madin Asafat bihi rihu, kamar dai turbaya ce wadda iska ta zo mata, faja'alathu haba'an manthura, sai ta sanya shi kamar ƙura a bashekewa. Fi yawmin asim, a wani wata rana wacce take mai tsananin iska din. Imam al-Qurtubi ya ce daraballahu hadhihi al-ayat al-amthila, Allah ya buga mana a cikin waɗannan ayoyi na misalai li amalil kuffari, ga ayyukan kafirai, fi annahu yamhaquha, cewa Allah zai shafe ta, kama tamhaqur rihu shadida ar-rimad, kamar yadda iska mai tsanani take fece ainihin wato turbaya, fi yawmin asim, a rana wacce asif, a rana wacce take mai tsananin iska, li'annahum asharaku fiha ghairullah. Dalilin da yasa haka ta faru da su, saboda aikin da suka aikata din sun hada Allah da wani a cikin sa. Kenan duk aikin da mutum yayi in ba yayi dan Allah ba, yayi aikin banza kenan. Komin kyawun aikin, duk yadda ya fentu, matuƙar ƙudurinka akwai wani Allah a cikin wannan, to ya nuna cewa aikin naka ba karɓaɓɓe ba ne a wajen Allah. Haka zai tafi a banza, haka zai tafi a wofi, mutum yayi aikin banza, Allah ba zai karɓi aikin ba. Yace la yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in, ba su da ikon kami akan abin da suka aikata. Ai la yaqdiru al-kuffaru ala tahsili sawabi, su kafirai ba su da damar samun ainihin lada ma amilu, abin da suka aikata, min albirri, na biyayya da suka yi wa Allah, fi duniya, a nan duniya, li ihbatihi bil kufr, saboda bacin sa da kafirci. Ashe kafircin shi yake shafe ko menene. Duk kyawun aiki in mutum kafiri ne shirme yake kawai, aikin banza yake. Kamala yastati'u an yahsula al-insanu ala shay'in, wato kamar yadda mutum ba zai iya saduwa da wani abu ba, min ar-rimadi, cikin turbaya, allazi tayyarathu ar-rihu. Yanzu in iska aka ce ta da iska ta yi sama, me zaka tara? Ba abin da zaka tara, ƙura ce kawai, haka za ta tafi a iska, babu wani abun da ya rage mata. Allah ya ce zalika huwa ad-dalalul ba'id, wannan ita ce bata, batar kuma wacce take bayyananniya kuma nisanciya, ai al-khusranul kabira, asara wacce take mai girma. Allah ka tsare mu da ita. Lokacin da duk ɗan adam zai yi aiki a rayuwar duniya ta addini, to mu kudurta sunan da Allah, don Allah za mu yi. Kar mu yi don mu burge, kar mu yi don mu ba da haushi, kar mu yi don a ji daɗi, kar mu yi don a ji haushi. In kai irin wannan aikin, to kai aikin banza. Kar mu yi kuma mu ba da mu ainihin me da kunnuwan mu baya, ma'ana ina nufin in kai kuma ka tsaya sai ka ji an yaba maka, in ba yaba ba ba zan sake yi ba. Ba akwai masu irin wannan aikin banza, mutum yana ta yi ma ba a ga yayi ba, ba wadda ma ya ce ma wai ya gode kayi kaza. Ni na haƙura ma. A'a, to aka haƙuran wa kanka. Saboda haka lokacin da duk mutum ya aikin alkhairi, fiskanci Allah. Ba shi yasa aka ce za a yi tawassuli da aiki na ƙwarai ba ma, ko kuwa? To aikin da ka bata, ya za ka yi tawassuli da shi? Ba zai yiwu ba, ka riga ka lalata shi. Aikin ƙwarai in ka riga ka yi shi, ka yi tawassuli da shi, Allah ya min kaza, Allah ya min ka gama. Shi wancan ya yaba ya gode, wadda kawa ko ya yaba ko kar ya gode, dan Allah ka yi, magana ta ƙare. Kai kan ka riga ka yi ka gama. To ma majority abin da yake damun mu kenan. Wani in yayi wa wani wani abu, to in bai gode masa ba, to yayi laifi. Da kun fita hanyar ne nan mun gama. To shine ai. To saboda haka kullum ko da yaushe mu dage mu ainihin sanya abubuwa da muke aikatawa ya zama don Allah muke yin su. In muka yi su don Allah, insha Allah sai mu samu sakamako. Da fatan Allah ya samu dace. Daga za mu yi matsaya a nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka. Kusakurai in sun auku muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da lafiya da imani, ka ba mu ikon bautata maka da lafiyar da ka ba mu. Garin da muke ciki, karamar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu sanya fitina cikin al'umma Allah ka fi mu sanin su duk inda suke. Masu gyaruwa Allah ka gyara mana su, wanda ba za su gyaru ba Allah ka mai da musibar su da bala'in su a kansu.
Allah, muna roƙonka garin da 'yan kasuwanmu, manoman, masu sana'ar hannu, wayanda duk suke ƙoƙarin yadda za su rufa kansu asiri, Allah ka yassare ka hore. Masu nema ta hanyar da bata dace ba, Allah ka gyara halayensu. In ba masu gyaruwa ba, Allah ka tsare mu daga sharrin su. Masu cutar al'umma, zamba cikin aminci, 419, sace-sace, fyauce, ƙwace, duk dai yadda yake, in dai cutar al'umma ne, muna roƙonka Allah, masu gyaruwa Allah ka gyara mana su, wayanda ba za su gyaru ba Allah ka tsare mu daga sharrin su. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، أجب دعاءنا يا ربي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد.